Kamar yadda kuka sani ne, 'yar Nana tana da matsalar koda ɗaya ko tun haihuwarta.
Eh, haka ne, likita.
To saboda haka, to yanzu ɗayar ma is affected, ma'ana ɗayar ma ta rabu.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To likita, yanzu menene abin yi?
Mafita dai guda ɗaya ce, ya zama dole a yi mata dashen koda.
To likita, ina za a samu wannan kodar?
Za a iya samu, but akalla kuɗin zai iya kaiwa 2.5 million.
Subhanallah. Ta ina zan samu wannan kuɗin?
Don Allah likita, ka taimake mu, ka ceci rayuwar 'yanmu, ita ne kaɗai farin cikin idaniyarmu. Don Allah ka taimake mu.
Amma yanzu akwai allurar da za a iya mata ta samu sauƙi daga raɗaɗin da take ji. A kuɗinta kuma ₦80,000 ce. Idan aka yi mata wannan allurar, za ta samu relief, amma na tsawon wata 3 ne. Saboda haka ya zama dole a yi mata dashen koda, domin ba a yi wa ɗan adam wannan allurar sau biyu. Idan aka yi, akwai matsala. Wannan ita ce kaɗai mafita idan kuna son 'yarku ta ci gaba da rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nana da ina ma a ce ne yake kwance a ganganan asibitin nan. Nana, ina ma ina da yadda zan yi in cece ki, in cece rayuwanki.
Ba zan bari 'yarmu ta mutu ba.
Ta yaya, baban Nana?
Zan je na sayar da gonata ta gado. Ina ganin zai iya kai kuɗin da za mata allura da zai riƙe ta na wata 3. Daga nan sai mu ga ta yadda Allah zai yi. Ki daina kuka, ba kuka za ki mata ba. Addu'a ya kamata mu sa a gaba.
Na riga da na yi mata allura kuma ta samu bacci. So nan da 2 hours za ta farka. Bayan ta farka, komai ma za ta iya ci kuma za ta iya sha.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke.
My advice here is that try as much possible as you can. Ku samo kuɗin ƙodan nan domin ku ceci rayuwar 'yarku.
Allah, ɗibo mana ruwa sa. Oh, kawo mata ruwa. Sannu.
Wannan tarin da take yi ba matsala ba ce. Matsalar dai ita ce idan ba a dasa mata kodar ba.
Likita, Wallahi ni talaka ne. Ba na da kuɗin da zan iya samu na kawo da za a iya dasa mata wannan ƙoda. Alhali ma gidan da nake zama ba gidana ba ne, gidan mai gidana ne ya bani mu zauna mu ci arziki. Don haka ta ina zan samu wannan kuɗin?
To kawai ina ganin ga wata shawara.
Wani shawara ne, likita?
Shawarar da ita ce ka tanadi likkafani don zai ma amfani after 3 months. Allurar da aka yi mata za ta ɗauke ta tsawon wata 3 ne. Idan ba a yi mata dashen ƙodar ba, akwai matsala. Idan kuma aka bar ta nan ma akwai matsala. Kaga kenan likkafani zai ma amfani.
Haba likita, ya za ka gaya min cewa na tanaji likafani bayan ina tunanin za ka kawo min shawaran da zai ceci 'yata Nana, za ka gaya min na tanaji likafani?
Look, Malam Ahmad, I'm only a doctor. I have no power to change your daughter's life. Ina faɗa maka abin da bincike na ya nuna min ne da kuma mataki ɗaya da za a ɗauka. That is all.
Yanzu baban Nana ya za mu yi kenan?
Gaskiya ni ma kaina ban san abin da za mu iya yi akan wannan al'amarin ba. Gashi albashi na ko 0.01% bai kai kuɗin da ake buƙata ba.
Me zai hana in je gidan Hajiya nan da nake mata aikata? In faɗa mata lalurar mu, ko Allah zai sa a dace.
To, ki je, ko Allah zai sa mu samu rangwame a cikin wannan al'amarin da muka tsinci kanmu a ciki.
Nana, Nana, Allah ya baki lafiya. Allah ya tashi kafaɗinki. Kin ji abin da ke faruwa da mu, Hajiya. Don Allah da Annabi ki taimake ni. Ba na so mu rasa rayuwar 'yarmu. Hajiya, zan miki aiki kamar jaka. Zan miki biyayya kamar akuya.
Kin ga Maryam, kada ki damu. Zan baki miliyan 1. Saboda na yi asara da yawa a siyasarmu.
Na gode, na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi. Ba ni da abin da zan biya ki da shi.
Bari in je in ɗauko miki, kada ki damu.
Na gode, na gode Hajiya.
Allah ya bata lafiya.
Ga wannan kuɗin, miliyan 1 ne da Hajiya ta ba da.
To, Allah ya saka mata da alheri.
Amin. Baban Nana, ba wannan ba ma. A ina za mu samu sauran kuɗin?
To, bara mu gani, zan samu mai gidana. Wataƙila Allah ya sa a dace.
To Allah Ubangiji, Allah ya sa a dace.
Amin.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji, ka yi haƙuri na zo gida, ko da yake na san yau babu aiki. Wani damuwa ne ke tafe da ni.
To, ina jin ka.
Wallahi kafin na furta ma kunya nake ji. Sakamakon ka bani wurin zama, ina cin arziki, ga wani matsala da ya tunkaro ni wanda ya fi ƙarfina. Yarinya ta ce babu lafiya, kuma za a mata dashen ƙoda a asibiti, an buƙaci na zo da miliyan 2.5.
Subhanallah.
Matana ta je ta samo naira miliyan 1 a wurin uwar gijiyarta. Sai na ce bara na zo wajenka neman alfarman miliyan 1.5, ko Allah zai sa a dace.
Malam Ahmad, tashi ka zauna. Yanzu alkawali guda ɗaya zan ma. Zan baka naira 500,000. Sannan zan baka miliyan 1 a matsayin loan. Zan ringa cire su kaɗan kaɗan cikin albashinka har ka zama biya.
Alhaji, na gode, Allah saka da alheri. Na gode, na gode.
Allahumma amin. Allah ya bata lafiya.
A likita, ga waɗannan kuɗin sun cika cif kamar yadda ka umarce mu da mu nemo.
To. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ahmad, na yi matuƙar taya ka farin ciki. Kuma na ji daɗin wato wannan ƙoƙari da kai na samu wannan kuɗi. Amma yanzu abin da zan so, ka aje kuɗin nan a wurinka. Illa so idan an samu ƙodar sai in sanar da kai, sai ka kawo kuɗin, sai a yi abin da ya dace.
A likita, ya kamata a ce wannan kuɗi yana hannunka ne. Ko ba komai, idan an samu ƙodar ta gefen ka ai sai ka biya.
A Malam Ahmad, ban ƙi ta taka ba. Amma barin aje kuɗin nan a wurinka, ina ganin za su fi samun tsaro. Zai fi kyau. Saboda ka san sha'ani na kuɗi. Someone has to be careful akan maganan kuɗi gaskiya.
Well, babu damuwa. Kin ji yadda muka yi da likita ko?
Hakan ma ai yafi, zai zama very safe, sai ka ajiye account ɗinka. Mu dai fatan mu Allah ya sa a samu ƙodar nan da wuri.
Amin ya Allah.
Malam Ahmad, Malam Ahmad. Ka yi haƙuri ba, na tsaye da kai.
Ah, ba komai. Ina ji dai lafiya ko?
Malam Ahmad, ina fa lafiya. Wata mace ce aka kawo ta cikin mawuyacin hali a cikin asibitin nan. Sakamakon ta yi ɓari, jini ya zuba da yawa a jikinta. Kuma muke neman agaji daga gare ka sakamakon na san asibitin nan naka ne, ni na san blood group na jininka, shine muke neman ɗaukin ka.
In wannan ne zan iya taimakawa, ba damuwa.
Hai, masha Allah, gaskiya da ka taimake mu sosai fa.
To yaushe ake buƙatan jinin?
Ai Mal Ahmad, ko yanzu ma muka ka taimaka muka ji, wallahi ka taimake mu, baiwar Allah.
Ba damuwa, mu je.
Kai, masha Allah. Thank you very much gaskiya. Malam Ahmad, matan da ka taimakawa da jini ita ne ta samu farfaduwa, take so ku haɗu don ta ma godiya. Yana da kyau ɗin da ka zo ku haɗu gaskiya.
Ban san irin godiya da zan maka ba. Tun da nake ban taɓa gamuwa da mutumin kirki ba kamar kai ba a rayuwa. Kuma kai ne mutumin farko da na taɓa gamuwa da kai wanda ya ma alkhairin da ba zan iya taɓa manta da shi ba.
Kar ki damu, ai wannan yi wa kai ne. Wai shin ina 'yan uwanki ne?
Ba ni da kowa a duniya. Daga Allah sai kai da ka taimake ni a yanzu. Sai kuma kakata guda ɗaya da ta rage min kuma makauniya.
To mijinki ba?
Idan aka tambaye ni wane ne ya fi kowa rashin imani a duniya, zan ce mijina ne. Idan aka tambaye ni wane ne babban maƙiyina a duniya, zan ce mijina ne. Sunana Hafsa. Ni marainiya ce. Iyaye na sun rasu tun ina 'yar ƙaramata. Hannun kakata na taso, wacce ta kasance makauniya ce kuma mabaraciya ce. Kullum sai mun yi bara kafin mu samu abin da za mu kai bakinmu. A nan muka fara haɗuwa da shi, ya kira ni ya ba mu saraka. Tun da Alhaji Bala ya ƙyallar ido ya ganni, ya ringa bibiyata akan sai ya aure ni. Da na ga cewa da gaske yake yana so na da aure, sai ni da kakata muka amince a ƙudurinsa na yadda cewa na aure shi. Ina farin ciki da cewa na zo gidan aure inda hankalina zai kwanta. Ashe ba gidan aure na zo ba, kurkuku ne na kawo kaina.
Amarsu ta ango ba kya laifi. Allahu akbar. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Ha, Alhaji ɗan dakata mana. Mai gida.
Yaya. Menene haka kamar wani baƙonki?
Ai ba na jin daɗi.
Wannan zamani dawa-dawa ke jin daɗi.
Baƙon wata ne fa ya zo min.
Baƙon wata? Ke. Wallahi ba baƙon wata ba. Ko baƙon shekara ya zo maki, babu abin da zai hana buƙata ta bata. Bari ma ki gani dai kada in ga ƙazanta.
Don Allah mai gida ka rufa min asiri. Kai ma ka san cewa babu kyau a addini.
Haramun ne a addini aikata haka. Zaka cutar da ni, kuma kai ma kanka zaka cutar da kanka. Da Allah ka rufa ma asiri, mai gida, dan Allah. Wayyo Allah! Wayyo Allah, ka rufa ma asiri dan girman Allah, ka rufa ma asiri.
Kai, kai, kai. Kika cije ni?
Hajiya kaka, Hajiya kaka ta kaina.
Na'am, Hansatu.
Shigo.
Gashi ko fatan doya da ke so shi na miki.
Kai, Allah ya miki albarka.
Wa alaikum salam. Mai gida, san da zuwa.
Mai gidan ne ya shigo gida?
Eh, shi ne ya dawo.
To.
Ke da
San da zuwa.
Kaka ta ce fa.
Ko ita ta matsa aka ya shimfiɗa ƙasa. Ashe ban hana ki tara min musakai a gidan nan ba. Na menene mutum ya dawo gidansa yana son ya ji ƙanshi sai riƙa jin warin rana? Tsohuwa ta gama galari a cikin anguwa tana yawon bara, kuma ki kawo min ita falo ki aje.
Mai gida. Kaka ta ce fa.
Ko ita ta matsa aka shimfiɗa ƙasa saboda tsufa. Dan me zaki kawo min ita gidan nan?
Ban gane ba Alhaji, wannan wace irin magana kake haka? Wai dan Allah mai gida.
Zan babbar ma miki baki.
Hansatu.
Za ki tattara min wannan tsoho ta tafi gidan nan ko kuwa?
Bawan Allah, me yayi zafi? Haba. A zaman ki.
Mai gida.
Baka haƙuri.
Mari na baka yi.
An mare ki. Za ki haɗa har ita ko kuma in tsaya in ci mutuncin ku yanzu?
Yi zaman ki.
Yanzu dan Allah, kakata ta rage mu ita kaɗai a duniya. Dan ta zo gidana, sai ka kore ta.
Sa wannan tsoho ta fita, ta fita, ta fita, ta fita. Ba za ki sa wannan tsoho ta fita ta gidan nan ba?
Dakata, ba damuwa, bari in tafi. Ka a haɗa da ni.
A'a kaka.
Come on. Ki ba mutane. Nonsense.
Tun da nake ban taɓa ganin mutumin da yake rayuwa ta dabbobi ba kamar ta Alhaji Bala ba. Bai san komai ba sai dai biyan buƙatarsa.
Baban Nana.
Na'am.
Waya muke ciki a kan magana nan ne?
To, Dr. Hafiz ya gaya min cewa har yanzu ba a samu wannan kodar ba. Amma tun da kuɗi na ƙasa, insha Allah za a samu very soon.
To Allah Ubangiji ya sa a samu.
Amin. Yar baba?
Na'am, Daddy.
Zan fita, me kike so na siyo miki?
Ba komai, Daddy, mu dai ka dawo da wurin mu zauna mu yi hira.
To ba komai yar baba, zan dawo da wuri ko?
Kaka.
Sannu. Na'am.
Wannan shine Ahmad wanda yake ta ɗawainiya da ni a cikin asibiti.
To.
Ahmad.
Na'am.
Wannan ita ce kakata wacce nake ta baka labarinta. Nan ne duniyarmu inda muke rayuwa. Ba mu da wani gidan da ya fi nan.
Allah sarki. Ko da yake ni abin tausayi ne, amma har na tausaya muku.
Kaka.
Na'am.
Bara in ɗebo masa ruwa ya sha.
Ɗebo mishi.
Ahmad, ina zuwa.
Sannu yaro, ka ji? Dama akwai na ƙwarai, yaro sannu, akwai na ƙwarai irin ku a nan duniya haka. Tun da wannan azzalumin mutum ya zo nan, Alhaji Bala, rimi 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 kamar na ƙwarai, ya cutar man da jikata. Banda abin da zan ce mishi sai da Allah ya isa, ban yafe ba. Na gode wa Allah da ya kawo ka cikin rayuwar jikata. Kai mutumin kirki ne, ba za ka taɓa cutar da ita ba.
Haka ne.
Saboda haka na baka amanar jikata ko da bayan bana raye. Ga amanar nan na baka na Hansatu. Kar ka bari ta shiga wani hannu bayan hannunka, ko da ta kama ga aure ne. Yaro, kana ji? Allah ya maka albarka, ya ma iyayenka albarka.
Ahmad, ga ruwa.
Yau Allah ya cika mini burina, ya bani muradin zuciya na. Ita soyayya ba ta duban kai waye, bayyana take daga taga abin da rai yake so. Na yarda da ke, na aminta da ke, ba za na bar ki ba. Komai tsanani, komai kunci, ba zan guje miki ba. Alkawari na ɗauka, zuciyar ki bayin kuka. Alkhairin da kika yi mini shi ya Yasa nake daɗa sanyi ki.
Da ka ayyana ni a take zaka gani, babu ruɗani cikin yanayinka. Fatan da nake ka bani son ka kar kai ƙauro. Cikin mazaje kai nai nuni, ka zama hero. Ka zama uban ‘ya'yana, san ka raina yayyana. Irin soyayyar da nake ma, zan so a ce yau ka fahimta.
Yau Allah ya cika mini burina, ya bani muradin zuciyana. Ribar soyayya aure, ribar aure yara ne. Yau na ci ribar aure, na samu karuwa.
Wannan shine labarin tsakanina da matata. Bayan mun yi aure da matata, Allah ya azurta mu da 'ya guda. Kash, sai dai ta zo da lalura mai girma.
Na daɗe ina karɓan haihuwa, amma ban taɓa ganin jaririyar da ta zo da matsala irin wacce 'yarku ta zo da shi ba.
Kamar ya kenan fa, likita?
'Yarku tana fama da matsalar ƙoda, ma'ana ƙodar ta ɗaya tana da matsala.